Mutane da yawa sun jahilci cewa makasudin halatta ɗaukar makami a hukumance shine kare jinane da wanzar da zaman lafiya game da toshe kafar ɓannar zub da jinane da kashe-kashe a tsakanin al'umma. Idan ya kasance ɗaukar makamin ba zai kai ga wannan maslaha ba saboda yanayi da aka tsinci kai, to fa rashin ɗaukar makamin shine mafita. Na ba da misalin da wannan ne duba da abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan. Sulhu da aka yi tsakanin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina. Hakika mutane sun yi farin ciki da wannan sulhu, musamman al'ummar yankin da ire-iren yankunan da irin wannan take faruwa. Kasancewar bayan sulhun ya sako mutane da yawa. A jiya ma, tsakanin jiya ko da shekaran jiya, naga an ce ya sake sako kimanin mutum 40 ba tare da an bashi ko sisi ba, kawai dai duba da gwamnati ta amince da buƙatar su na yin wannan sasanci, aka yi kuma wannan sasanci ya fara cika alkawari. Sai dai daga ɓangaren 'yan bindiga sun kokwanta game da yanda wasu daga cikin jami'an tsaro suka karya alkawari. Kawai suna cikin rayuwarsu sai ji suka yi an buɗe wuta ta dama da hagu ta ko ina akan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Har-haren da aka yi a waɗannan yankuna ba guraren da su kansu waɗannan hakikanin bandit ɗin suke rayuwa kaɗai ba ne, guri ne da ya haɗa da ainihin fararen hula waɗanda sun shafi Fulani da Hausawa. Galibi ma irin waɗannan har-haren 'yan bindigar ba sa wajen, ko da an ce an yi sasanci sun san cewa irin wannan tana iya faruwa, suna ci gaba da yin rayuwa ne a maɓoyarsu. Sojojin ba su kai inda suke nan ne maɓoyarsu ba, sun bige da kashe fararen hula a yankunan su. Wannan ya taɓa zuciyar shi wannan ɗan bindiga, ya fito yana ƙorafi da wannan batu cewa idan aka tafi haka to za su iya koma ruwa. Da wannan ne muka faɗa ko muke ƙara maimaitawa mutane da muka ɗauki janibin cewa a yi sulhu, ba wai muna nufin kare wani daga cikin 'yan bindiga ba ne, a'a, muna kare jinanan mutane da ake zubarwa ba gaira ba dalili ne. Yanzu waɗannan sojoji da aka ce sun je sun kai wannan farmaki bayan sasanci, abin tambayar a nan shine, me yasa ba su kai wannan farmakin ba tun gabanin a yi sasancin? Wani yana korafi daga cikin mutanen karamar hukumar Faskari cewa akwai har-haren da 'yan bindiga suke kaiwa tsakanin gurin da sojoji suke bai fi kilomita 5 ba. Ya ce a wani gun ma duka bai fi kilomita 1 ba, amma haka bandit suke abin da suke yi su tafi ba tare da sojojin sun zo sun taimake su ba. Tun da aka kama waɗannan mutane aka garkuwa da su, a ga sojoji sun je sun kuɓutar da su ba. Sai yanzu da aka ce an yi sasanci, an kuɓutar da mutane, an buɗe kasuwanni, mutane sun ci gaba da rayuwa, sai suka dawo da kai hare-hare. Wannan tuhumar da ya yi tana ɗaya daga cikin alamun tambaya da Dr. Ahmad Muhammad Gumi ya riƙa ɗaga akan wasu daga cikin jami'an tsaron Najeriya cewa suna siyan santar da matsalar tsaro da su da wasu daga cikin iyayen gidansu. Ana zargin cewa ba sa so matsalar tsaro ta ƙare, shi yasa da zarar an samar da wata hanya domin kawo ƙarshen matsalar sai su ƙara dawo da abin a wani salo na yaƙi, ta yanda ake zargin za su fake da wannan wajen karɓar kuɗaɗen makamai tare da karɓar allowance allowance da suke karɓa ta dalilin wannan yaƙi. Yana da matuƙar kyau mu saurari koken shi wannan ɗan bindiga da koke game da kiran mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Faskari ga gwamnati kanta gaggauta yin bincike tare da ɗaukar mataki akan waɗannan ɓata garin jami'an tsaro waɗanda suka karya alkawari kuma suka bige akan fararen hula, suka kashe mata, suka kashe yara, suka kashe wanda bai je bai gani ba daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Faskari a yankin da suke zaton nan ne yankin da su waɗannan 'yan bindiga suka bullo, wanda suke ikirarin cewa za su koma ruwa matuƙar ba a kiyaye alkawari ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda kaddarawar shi ce da yadda shi ya amince har aka samar da wannan sasanci tsakaninmu da waɗannan 'yan uwa namu. Domin 'yan uwanmu ne, tare da su muka tashi, a wuri ɗaya muka tashi, wani saɓani ne ya shiga tsakani, shedan ya shiga tsakani har aka samu wannan matsala. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan sauƙi da aka samu. Abu na biyu, muna godiya ga su waɗannan 'yan uwa namu a Fulani ƙarƙashin jagoranci shi musamman shi Alhaji Isiya Kwashen Garwa, wanda ya aka ɗauki alkawari da shi, kuma alhamdulillah cikin 'yan kwanakin da mu mun tabbatar da shi mai alkawari ne, kuma mu mun tabbatar da wannan al'amari da suka zo muka kulla tare da su gaskiya ne. Muna godiya a gare su. Ga bayan Allah nan kamar yadda aka gani, shi da kanshi su 40, wanda shi da kanshi yanzu ya zo ya shiga dajin nan, 42 ma ya shiga lungu da saƙo, duk inda suke shi ya bi su, ya je ya tsinto su. Ba naira aka bashi ba, ba bindiga aka nuna mashi ba, ba tsauri aka nuna mashi ba, barazana aka yi mashi ba. Alkawari ne da ya yi a matsayin shi na almajiri, wanda a jawaban da ya yi a garin Bilbis mun je da yake jawo ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana cewa lallai shi malami ne, almajiri ne. Saboda haka kira da muke yi a gare jama'a shine, musamman jami'an tsaro, wannan kira ne daga karamar hukumar Faskari. A matsayina na mataimakin shugaban karamar hukumar Faskari, muna so mu sani, muna so mu gaya masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sulhu da mutanen Makka a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya.
Tsare-tsare da dukkan sharuɗan da aka ginda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karya su ba. Saboda haka ina so mu ga musu cewa mu ma inna ahadna, inna aqadna lil qaumi ahadan. Mu ma da waɗannan mutanen mun kulla alƙawari, kuma insha Allah ba za mu saba shi ba.
Insha Allah.
Saboda haka muna kira da jami'an tsaro da su fahimci halin da muke ciki, su kalli sauƙin da aka samu, su kalli inda aka hito, su kalli inda za a je. Mun riga mun kulla alƙawari da waɗannan mutane cewa za mu zauna lafiya tare da su, za mu ba su dama su shigo cikin garuruwan mu, a zo a ci gaba da hulɗa yadda aka saba. Sun ba mu dama za mu je gonakin mu, mu je mu shiga garuruwan mu yadda muke so. Saboda haka ba za mu so gas da muka yi ba. Muna roƙon su da su taimake mu wannan alƙawari ya zo. Cewa mu daga ɓangaren mu ne za a samu karya alƙawari kenan. In dai har wannan abu aka bashi ya tayi a haka, to alama ta nuna cewa mu ne muka karya alƙawari. Domin shi alƙawari, idan ka riga ka zo ka kulla shi, ka zauna da mutum ka ce mun yi alƙawari ni da kai za mu kaza ko ba za mu kaza ba, to wannan alƙawarin duk ranar da ka ji ba za ka iya ba, illa iyaka ka kira wannan abokin naka ce to daga yau babu wannan alƙawarin. Amma idan ka je kai wani abu sabanin haka, to wallahi ka ci amana, kuma har ga Allah, har wajen Allah subhanahu wataala laifi kai. Saboda haka mun ji daɗin wannan zaman lafiya da aka samu. Alhamdulillah, cikin 'yan kwanakin nan mutane sun samu kuzari, ga Hausawa sun shigo, sun shiga cikin taitayin su, su ma 'yan uwan namu Fulani ga su nan muna ta ganin su suna ta hawan mashina su, suna shigowa garuruwa, suna ta yin mu'amala su yadda aka saba. Muna kira a gare su jami'an tsaro, musamman na sojoji da suka je suka yi mana wannan abin da ruwan godiya. Mun yi Allah wadai, mun yi tir Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi.
Nan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun yi Allah wadai, mun yi tir da abin da suka yi, domin mun daɗe muna cikin wannan matsala, mun daɗe muna a cikin wannan matsala, amma mu ba za mu ce ba mu ga bakin ƙoƙarin da suka yi ba, amma dai ba a yi mana abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Wannan magana ce daga cikin zuciyata nake fidda wannan magana a matsayin na ɗan garin Faskari. Ba mu ga abin da suka yi mana ba. Ba za mu ce ba su yi komi ba, amma dai ba mu ga ƙoƙarin da suka yi mana wanda ya fidda mana ba. Mu Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, kada wani ya zo ya ruguza mana shi. A bi a hankali, Allah subhanahu wataala ya taimake mu a warware wannan matsala. Wannan shine kira. Muna ba ku haƙuri bisa ga wannan al'amari, kuma kamar yadda na gaya muku, wannan rahoto an kan mai girma gwamna shi, kuma mai girma gwamna ya ce ba zai yarda da wannan abu da aka yi muku ba. In Allah ya yarda za a bi diddigin wannan abu, a tabbatar da cewa an yi maganin shi, kuma in Allah ya yarda ba za mu sake yarda a nan karamar hukumar Faskari a kare mana alƙawari ba. Mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya a wannan karamar hukuma tamu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya tabbatar mana da zaman lafiya a jihar Katsina. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranar Laraba an ba su kimanin mutum 30, can 27 ga uku, 30 kenan su aka ba da. An haɗa nawa kenan? An samu kimanin mutum 70 har da biyu. Kuma ba wani abu ba ya sa aka ba da su, ta dalilin sasancin da aka yi. Ba wai wata barazana aka yi mu wanda suke riƙe da su ba, ba ƙarfin yaƙi aka nuna ba, alƙawalin nan da aka ɗauka shi ya sanya aka ba da su. Sannan ba wurin mutum guda suke ba, an so wajen wannan, an so wajen wannan, an so wajen wannan, a ba da su. Sannan tun ranar Laraba da aka ba da su, mai gidan mai umarce ni da cewar in tahi in je can wajen mun hayan daji, duk dai abin da ya samu, duk wanda aka san an kama a cikin dajin nan a anso shi. To kuma ina can ina bakin ƙoƙari na, na anso shi, ai na anso su mutanen wanda aka kakkama. Sai kuma ga report an bamu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun samu mutanen mu, sun buɗe masu wuta. Kai, ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa, an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun shi ke nuna alaman su ma jami'an tsaron akwai 'yan ɓata gari daga cikin wanda ba su son abin na lahiya, ko ba gaskiya ba? Don haka nan in za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki akan abin nan. In ko ba za ku ɗauki mataki ba, to 'yan gidan jiya za a koma. Ba sai an goma a gidan jiya ba, abu ya lalace kuma a zo ai ta yaɗa ma duniya ana cewa ai mun saba alƙawari, mu maciya amana ne, kaza kaza. Yau abun nan ya faru Juma'a, kuma ku annan shugabannin ba wanda bai sani ba, ko akwai wanda bai faɗin bai zo mai ba? Abun da na faɗi ƙarya na faɗi? Kun san an yi, ko ba gaskiya ba? To don haka nan dama ire-iren wa'annan abubuwa su suka ɓata ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? A je a samu bayin Allah da basu ji ba, basu gani ba, a masu kisan gilla. Mu da mun je mun rama, a yaɗa ma duniya a ce ai mu 'yan ta'adda ne, kaza kaza. Wai mu rayuwar mu wace irin mu ya aka ɗauki rayuwar mu? To bari ku ji in gaya maku, tsakani da Allah, in kowa zai tsakanin shi da Allah, kowa tsakanin shi da Allah. In ko ba za a yi tsakani da Allah ba, to rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwar mu ba bakin komai take ba, to tashi shi ma banza a banza take. Wallahi da ka ce za ka kashe man rai, to ni ma ɗaukan naka zan yi, ko ba haka ba? Don haka nan tsakanin da Allah, in za a tsaya a yi abun nan na tsakani da Allah kawai a tsaya a yi shi. Ku shugabanni, tsakanin da Allah ku ɗaukan mu abun nan mataki.
Ko ba gaskiya ba? Yanzu misali, wannan abin da ya faru a Ruwan Godiya yau Juma'a, inda a ce kamar irin mutanenmu ne suka je suka yi wani abin da bai dace ba, yanzu da an baza ma duniya cewar ai an saba alkawali, mutanen nan maciya amana ne, kaza ya kaza, ga nan da yin alkawali da su sun samu manoma ko kaza kaza, ko da yan cikin gari haka talaka sun je sun buɗe masu wuta. To jami'an tsaro sun zo suka zo suka yi mana wannan abu, kuma ko da suka zo suka kashe mutane, abun ya shahi hada Hausa. Ta dalilin wa akai? Ta dalilin Hausawa aka zo aka yi. Da a ce ba Hilani cikin garin, ai ba za su zo su kashe mana mutane ba, ko ba gaskiya ba? Amma ta dalilin mutanenmu na ciki suna rayuwa da mutanen ku, shi yasa aka zo akan kashe su, an zo su ma an taɓa wanda ba a son taɓa su, wanda aka ɗauki rayuwarsu da muhimmanci, wanda ake son a kare, ko ba haka ba? To don haka nan, tsakanin da Allah, wannan abun in ba za a yi tsakani da Allah ba, to gidan jiya za a koma, kowa ya san da wannan. Sannan bai yiwu mu a taɓa mu a ce kuma ba za mu yi magana ba, ko ba gaskiya ba? Tsakani da Allah, in za a ɗauki matakin da ya dace a zo a ɗauka. In kuma aka ce wai wannan abun yaudara za a ƙulla, a zo ai a kashe mana mutane, a ce ai wasu jami'an tsaro ne suka zo daga wuri kaza, ba za mu yadda da wannan ba. In aka zo aka kama mana mutane aka tai da su, mu tambaya yan ina ne, a ce ai ba yan nan ba ne, to ba za mu lamunta da wannan ba. Dama tun farko sai da muka yi muku wannan complaint ɗin, kuka ce kun amince duk wani jami'in tsaro, ba wanda ba ku zama da shi ba, da manya da ƙanana, ba wanda bai san da maganan nan ba. To ga irin ta nan yanzu an zo an fara. Kuma mu tun da aka yi wannan abun, akwai wani complaint wanda za ku nuna cewa ai gashi akwai wata alama ta barazana ta ɓangaren mu wanda za a ce mun yi niyyar saba alƙawari, ko akwai? In akwai kawai ku faɗi, ko ba gaskiya ba? To mu gashi yanzu an fara.
Dan issue ɗin da aka samu ma kun yi magani.
Ko ba haka ba? Kuma matsalar da aka samu, ran da aka kira ni aka ce gashi gashi, na je na tare na anshi mutanen nan, aka maida da mashin ɗin da aka anso da kuɗi, hatta da wayar da aka ansa sai da aka maida. Ko ba a maku ba, a ga maku ba? To don haka nan kaga mu muna ta bakin ƙoƙarin mu, mu kuma ana bibiyar mu don a salwantar da rayuwar mu. To rayuwa ba za ta yi da haka ba. In abun nan ba na tsakanin da Allah ba ne za a yi, kowa ya jaye hannun shi kawai. In ana ganin kamar ƙarfin yaƙi zai samar da zaman lahiya, ga hili ga mai doki. Shekara na tun da ake bala'in, duk wani security ba wanda bai yi ƙoƙarin shi ba akan wannan matsalar, ko ba gaskiya ba? To yanzu mutanen nan da aka anso, tun da ake bala'in, ku gaya man jami'an tsaron da kuka taɓa tura ya anso muku daidai da mutum 20 ko 30 a hannun irin mutanen mu ta ƙarfin yaƙi, ku gaya man su. Babu, ko ba gaskiya ba? Amma wannan ta maslaha aka bi, kuma ga su an ba da su. To don haka nan, tsakani da Allah, ina gaya maku da babban murya, in za a ɗauki mataki a ɗauka akan wannan abu. In kuma ba za a ɗauka ba, to tsakanin da Allah a gidan jiya za a koma. Jama'a, assalamu alaikum.